من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan wannan tasha mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina farin cikin haɗuwa da ku a wannan shiri da muke tattaunawa game da tattaki da tafiya zuwa gidan lahira. Ma'ana mu tattauna akan al'amura da ya kamata mu sani waɗanda wato za su kasance har zuwa lokacin da bayi za su tsaya gaban Allah tabaraka wa ta'ala domin hisabi a ranar lahira. Idan ba a manta ba, a darasi da ya gabata muna magana akan annafhu fi sur. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa za a yi busa a cikin ƙaho a lokacin da za a tashi alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da wannan a cikin hadisai da dama kamar yadda muka bayyana. Abin da ya kamata mu sani ƙari akan wannan shine cewa busa ɗin a cikin ƙaho sau biyu za a yi shi. Karo na farko shine busar da za a yi lokacin da bayi za su kwanta suna matattu baki ɗaya. Sannan busa na biyu shine lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai umarci wannan mala'ika ya ƙara busa ƙaho domin bayi dukkaninsu su tashi daga mutuwa. Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya mana bayanin cewa wannan busa da za a yi guda biyu dukkaninsu za su kasance ne ranar Juma'a. Domin ya zo a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu, manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul juma'a. Mafificiyar rana da rana ta fito a cikinta, mafificin yini shine ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan rana aka halicci Annabi Adam. Wa fihi uhbit, a wannan rana aka saukar da shi a bayan ƙasa a duniya. Wa fihi tiba alai, a ranar Juma'a Allah ta'ala ya karɓi tuban Annabi Adam, ya yafe masa abin da ya aikata na kuskure. Wa fihi mata, a ranar Juma'a Annabi Adam alaihi salam ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Wa fihi taqumu sa'a, a ranar Juma'a za a tashi alkiyama. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, illa wa hiya musikhatun yawmal juma'a, face tana cikin firgici da tsoro ranar Juma'a. Min hina tusbih, min hina tusbih, tun yayin da aka wayi garin Juma'a, in dai alfijir ya keto, dukkan dabbobi da ke duniya suna cikin firgici da tsoro, hatta tatlu ash-shams, har sai sun ga rana ta fito kafin hankalinsu ya kwanta. Shafakan min as-sa'a, suna jin tsoro ko a wannan ranar ce za a tashi alkiyama. Illal jinna wal ins, aljanu da mutane kadai su ne wadda ba sa cikin wannan firgici. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa za a yi busa a cikin ƙaho ranar Juma'a, kuma za a tashi kiyama a wannan rana. Sannan tashin alkiyama zai zo ne da hantsi ko kuma da sanyin safiya, lokacin da mutane suke cikin shugulgula, ma'ana kowa yana harkar gabansa a lokacin za a tashi alkiyama. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud da ya rawaito da wasu malamai. Akwai hadisin Imamu Ibn Khuzaima da Hakim da suka fita daga Aus dan Aus, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da ni, inna afdala ayyamikum yawmul juma'a, mafificiyar ranarku wannan al'umma ita ce ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubit, a ranar Juma'a aka halarci Annabi Adam, a cikinta aka karɓi rayuwarsa. Wa fihi nafkha wa fihi sa'aqa, a ranar Juma'a za a busa ƙaho na farko, za a faɗi baki ɗaya bayi suna matattu. Wa fihi sa'aqa, kuma a ciki ne za a busa domin kowa ya tashi a kwanta, sannan kuma a tashi a ranar Juma'a. Idan lokaci yayi na bayi, ma'ana zamansa a duniya ya ƙare, Allah tabaraka wa ta'ala zai yi umarni ga wannan mala'ika, shine mala'ika Israfil, kamar yadda muka bayyana cewa ya yi busa a cikin ƙaho, kuma a nan ne dukkan wanda ya saurari wannan sauti zai faɗi yana matacce. Kamar yadda makaranta a cikin hadisi, baki ɗayan bayi za su faɗi matattu saboda jin wannan busa, wannan tsawa, saiha ko zajira da Ƙur'ani ya bayyana, kuma babu wanda zai ji face sai ya faɗi yana matacce. Hadisin da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa idan an yi busa a cikin ƙaho, thumma yunfakhu fi sur, sai ya ce fala yasma'uhu ahadun illa asghalitan wa rafa'a lita. In an yi busa, duk wanda ya ji wannan ƙarar sai ya ɗaga kansa, ma'ana ya yi ƙoƙarin jiyowa cewa daga ina wannan sautin yake, ya ɗaga wuyansa yana ƙoƙarin jiyo inda sautin ya taho. To a nan ne fa kafin ya juya fuskarsa sai ya faɗi yana matacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa awwal man yasma'uhu rajulun yalutu hawda ibli. Farkon wanda zai fara jin wannan ƙara da tsawa da wannan sauti shine wani mutum da yake gyara gurbin shayar da dabbobinsa, zai shayar da raƙumansa, ya gyara inda zai ba su ruwa. Idan ya ji, fayyasa'aku sa'aqa wa yas'aqun nas, sai ya faɗi yana matacce, kuma mutane baki ɗaya su faɗi suna matattu. To saboda haka wannan hadisi yana ƙara tabbatar da cewa a wannan busa a cikin ƙaho za a yi shi ne ranar Juma'a, kuma dukkan wanda ya ji wannan sauti zai faɗi yana matacce. A lokacin ne mataki na farko na wato tafiya lahira, za a faɗi ana matattu, sannan kuma sai a yi busa na biyu. Busa na farko shine nafkhatul faza was sa'aq, busar da za a yi domin firgita da kuma faɗuwa a mutu. Na biyu kuwa shine busa da za a yi domin bayi su tashi, sannan su yi jira na yadda za a yi da su, domin bayi bayan sun tashi daga mutuwa kuma za su tsaya duk inda suke ne sai an yi kira, sannan su nufi inda kiran yake. Allah Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya faɗa dangane da ayar da Allah ta'ala ke cewa yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, a ranar da mai tsawa za ta yi tsawa, ma'ana girgiza za ta yi girgiza, ƙasa ta motsa, sannan kuma sauti ya biyo baya, tsawa ta biyo baya. Sai yake cewa huma an-nafkhatani al-ula wa thaniya, ana nufin busa da za a yi a cikin ƙaho na farko da kuma na biyu. Wannan haka Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya fassara wannan. Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma bainan nafkhataini arba'una, za a yi 40 tsakanin busa na farko da busa na biyu. Waɗanda suke sauraron wannan hadisi daga Abi Huraira suka ce Abu Huraira, 40 ana nufin kwanaki 40, ana nufin wata 40, ana nufin shekara 40, ana nufin kwanaki 40? Sai ya ce abaitu, ni dai ban sani ba, ni dai manzon Allah ya ce arba'una, tsakanin busa na farko da na biyu akwai lokaci 40, ma'ana ratar da ke tsakanin busa na farko da na biyu, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya kara musu yadda, shi da mahaifinsa, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thumma yunfakhu fi suri fala yasma'u ahadun illa asgha litan wa rafa'a lita. Idan an busa ƙaho, babu wani wanda zai ji wannan busa face sai ya yi ƙoƙarin sauraro inda sautin ya taho. Idan ya karkata wuyansa domin ji, fa yas'aku, shi wannan da iji sautin sai ya faɗi matacce, wa yas'akun nas, kuma dukkan mutane sai su faɗi suna matattu. Thumma yursilullahu mataran, sannan Allah sai ya saukar da wani ruwa, ma'ana bayan wannan tsawon lokaci kenan. Ka annahu tal aw dhil, kamar kai ka ce raba ce take saukowa ko kuma wata inuwa ce daga sama. Yace fatambutu minhu ajsadun nas, to a nan ne a jikkunan mutane baki ɗaya zai tsiro daga cikin ƙasa. Thumma yunfakhu fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, sannan sai ayi busa na biyu, sai ga mutane sun taso daga kaburbura suna kallo, ma'ana suna jira su ga me za a ce da su. Ma'ana bayan an tashi daga busa na biyu kuma za a yi jira ne, bayi za su miƙe daga kabari suna jiran su ga me za a yi, me zai kasance. To daga nan ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala Bayan ya tayar da bayinsa daga mutuwa, sannan kuma sai a kira su domin halartar matattara, shine almahshar, inda za a tattaro baki ɗayan halittun Allah su tsaya gaba gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi bayi bayan sun mutu, shine alba'ath ba'da al-maut, zai tashi bayi bayan sun mutu. Manzo Allah ya ba mu labari cewa zai tashi bayi ne daga wani wato abin da yi ragowa ya yi saura na jikin ɗan adam wanda shi baya bin ƙasa ya narke, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma bainan nafkhataini arba'una, abin da ke tsakanin busa na farko da na biyu za a yi tsawon zamani 40. Da cewa bai bayyana 40 ɗin na shekaru ba ne ko watanni ko kwanaki, sai ya ce sannan sai Allah ya saukar da wani ruwa daga sama wanda daga wannan ne bayi za su tashi. Sai ke cewa fayan butuna kama yanbutul baklu, sai bayi su riƙa fitowa daga cikin ƙasa irin yadda idan aka sanya shuka a cikin ƙasa take bunƙurowa tana fitowa, haka za su riƙa fitowa, suna fitowa daga cikin ƙasa kamar yadda shuka take tsaga ƙasa ta fito. Sai ma'aikin Allah ya ce laisa minal insan shay illa yabla, duk ɗan adam da aka binne shi ba abin da zai iya ragowa na jikinsa face sai ya narke ya bi ƙasa, sai ya rididdige. Sai yake cewa illa azman wahidan, sai wani ƙashi ne guda ɗaya, wa huwa ajbu dhanab, wato shine ƙarshe na ƙashin bayan ɗan adam. Akwai can ƙarshen wani inda wato ƙare, inda ƙashin baya ya ƙare can ƙasa, to wannan ƙarshen ne shi ba zai narke ba, ba zai gushe ba, yana nan a cikin ƙasa. Ya ce wa minhu yurakkabul khalqu yawmal qiyama, daga wannan ne Allah zai tashi bayinsa baki ɗaya ranar alkiyama. Ma'ana yayin da aka yi wannan ruwa daga sama kamar raɓa, to wannan ruwan ne in ya zuba baki ɗayan halittun Allah sai su yunƙura su fito daga cikin ƙasa irin yadda tsiro yake fitowa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To daga nan ne a bayi za su tsaya bayan kowa ya fito daga cikin ƙasa, sannan su yi dako su yi jira domin a yi kira zuwa gare su cewa ku taho, sannan su taho inda Allah ta'ala zai tattara su baki ɗaya domin hisabi, shine almahshar. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu yi bayani game da abin da ya shafi yadda bayi za su gangara cikin gaggawa yayin da aka kira su bayan sun fito daga kabari kenan zuwa inda Allah ta'ala zai tara su baki ɗaya domin hisabi. Ya Allah ka yassare mana al'amuran mu duniya da lahira, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.